Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da Haske, babi na 8. Kana hauka ne? Ka shigo da wannan abin har cikin fadar nan? Ko ko ka sha ƙwaya ne, Yarima? Cike da masifa Mai Martaba ke maganar, jikinsa har rawa yake yi, yana riƙe da hannunsa da ya yi masa nauyi. Yarima kuwa dafe gefen fuskarsa yayi yana kallon mahaifinsa cike da mamaki, ya kasa magana. Yarima zai yi magana mahaifinsa ya dakatar da shi. Dakata min, ka gaggauta fita da wannan halittar daga cikin gidana tun kafin ka ga ɓacin raina wanda ya fi wannan. Kuma ka sani Hajja ta zo akan maganar aurenka da Nana. Nan da sati 2 sai ka soma shiri, kana ji na? Ka fice min daga gani, ko ganin ku bana son yi. Ya juya yana ma Nuratu wani kallo. Tuni hawaye ya wanke mata fuska. Tabbas soyayya babu abin da bata sawa. Yau ita ce ake aibatawa. Ita ce ake kira da wata halitta. A tunaninsu ita talaka ce, ba su da komai. Nan kuwa ba su san cewa mahaifinta sarki ba ne, ita ma sarauniya ce a tata duniyar. Ta zaɓi ta zo musu a haka ne don ganin damarta, ba wai don ba za ta zo musu a mai kuɗi ko mai sarauta ba. Tashi ki fice min daga gani. Kar na sake ganin ki da ɗana. Idan na sake ganin ki da shi sai na sa an ɗaure ki. Sai na sa an ɓatar da ke gaba ɗaya. Da sauri ta ɗago kai, ta cije leɓe, ta miƙe ta fice. Hawaye na zuba daga idanuwanta. Tana fitowa ta waiga gefe da gefenta. Babu kowa. Zuciyarta na tafasa. Ta tsugunna take ta ɓace daga wajen. Cikin sauri Yarima ya fito yana waige-waige. Babu kowa a wajen sai wasu ma'aikata. Cikin kayan sarki ya kira su. Ranka ya daɗe, barka da yamma. Barka dai, ina Nuratu? Ya ce musu a kiɗime. Dukkan su kallon juna suke suna maimaita sunan. Nuratu kuma? Bamu san ta ba, ba mu ganta ba ranka ya daɗe. Ya cije leɓensa, idanuwansa jajir cike da ɓacin rai. Ya kai wa iska naushi, cikin sauri ya yi hanyar fita, har da gudu yake yaɗawa. Mamaki ne ya kashe su duka suke bin sa da kallo. Ko da ya leƙa ƙofar gida babu kowa. Masu tsaron ƙofar gidan ya tambaye su. Suka ce ba su ganta ba. Suna wajen, babu wani wanda ya shiga ko ya fita ba su gan shi ba. Kansa ya ɗaure ya koma ciki. Da sauri cike da fargaba, ko ina Nuratu? Me yasa za ta yi masa haka? Kar da ya fushi ta da abin da mahaifinsa ya yi mata. Bayan ba shi ya yi mata ba, kuma ya yi mata alƙawarin zai aure ta, ko sama da ƙasa za ta haɗe. Sashen sa ya shiga a haukace yana bin ko ina da kallo. Sai a lokacin ya tuno da abokanansa da suka shigo tare. A hankali ya ce, Hafiz, Kabir, to ina suka yi? Ko dai sun tafi sun bar ni ne lokacin da nake abin da nake yi da ita? Kar dai sun san me ya shiga tsakaninsa da Nuratu. Gumi ne ya karyo masa, ya kaiwa bango naushi, hannunsa ya fashe ya soma jini. Amsa kuwar mahaifinsa ke yawo a tsakar kansa, shine za a yi wa auren dole? Ba zai taɓa auren Firdausu ba, matuƙar ba za su amince masa da auren Nuratu ba. Wayarsa ya janyo, jikinsa har rawa yake, ya shiga dialing lambar Hafiz. Tafe suke a mota, babu wanda ke yi wa wani magana a cikinsu. Kowanne jikinsa a sanye yake. Kiran Yarima ya shigo wayar Hafiz da ke ajiye gaban motar. Jin ringin ya sa da sauri ya kalli wayar. Sunan Yarima ne a screen ɗin wayar. Suka kalli juna. Kabir ya ce, ya dawo hayyacinsa kenan. Ka ɗauka mu ji halin da yake ciki. Dan ni ina zargin wannan Bafulatanar akwai lauje cikin naɗi a lamarinta. Hafiz ya yi ajiyar zuciya, ya kasa ɗaukar wayar har ta katse, ya ce, ni ma haka, ka duba ka ga abubuwan da suke ta faruwa sai ka ce aljana. Ni fa gani na yi tamkar tana jiya. Kamar an riƙe bakinsa, kasa magana yayi. Duk yadda ya so ya yi wa Kabir bayanin yadda ya ga Nuratu na sauyawa ya kasa, sai kawai ya yi shiru. Kabir ya ce, me yasa baka ɗauka ba? Ai da ka ɗauka mu ji ko? Idan na ɗauka na ce masa mene? Hafiz ya ce cikin wani irin yanayi yana girgiza kai, ya ce, zai neme ni, za mu yi magana, amma ba yau ba. Kabir ya gyaɗa masa kai kawai suka ci gaba da tafiya. A gaggauce Yarima ya shiga toilet ya watsa ruwa sama-sama ya fito yana ɗaure da tawul ya jiƙa kansa da ruwa. Kawai Firdaus ta turo ƙofar ta shigo. Da sauri ya ja da baya yana nuna ta da yatsa. Waye ya baki izinin shigowa cikin ɗakina ba tare da kin nemi izini na ba? Muryarsa can ƙasan maƙoshi yayi magana. Ta kau da kanta gefe ɗaya ta zauna a gefen gadonsa kamar ba za ta yi magana ba ta ce, da da nake shigowa sashen ka ina neman izinin ka, ko lokacin ƙaunata ne a cikin zuciyarka? Naga 'yar ƙauye ma ta shigo sashen ka, balle ni da nake shirin zama matarka ta sunna. Ta ƙarasa maganar ranta a ɓace cike da isa. Kwafa yayi kawai ya ƙarasa gaban wardrobe ɗinsa, ya buɗe ya ciro kaya marasa nauyi ya sauya, ya tsaya gaban madubi yana shafa turare. Gabaki ɗaya baya cikin hayyacinsa. Ƙoƙarinsa shine ya fita ya bi bayan Nuratu don ba zai taɓa iya bacci ba idan har bai haɗu da ita ba ya jaddada mata ƙaunarsa. Kuma daga can gidan Hajiya Inna zai je ya sanar mata da komai. Ina za ka je? Ta ce muryarta na rawa. Inda kika aike ni.
Idan zaman ki nake yi. Yana gama maganar ya furce har ya kai ƙofa ya dawo. Idan kin gama abin da zaki, ki fice min daga ɗaki. Yana magana ya fice. Ta rushe da wani irin kukan takaici. Ta durƙushe a ƙasa tana kuka, ta miƙe a haukace ta fito. Jikinta ne ya soma rawa da ta yi karo da ɗan kwalin Nuratu da rigar vest ɗinta. Nan da nan ta ji jiri na neman ɗaukar ta. Ta koma da ƙyar ta saita nutsuwarta, ta kai hannunta za ta ɗauka, kawai rigar ta ɓace. Da sauri ta ja da baya tana waige-waige, ta murza idanuwanta da kyau. Tana kalle-kalle, cike da tsoro da tsirawa wajen ido, babu komai. Ko dai kishi ne sa ta ga abin da ta gani. A fusace ta fito ta nufi sashen mominta, ko ganin gabanta ba ta yi, tamkar za ta tashi sama take tafiyar. Ranka ya daɗe, mai martaba ya ba da umarnin kada a barka ka fita daga cikin gidan nan. Idan har muka barka ka fita, to hakan zai shafi aikinmu, kuma zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki da hukunci a kanmu. Allah ya taimake ka. What? Ka ce mai martaba ya hana ku bari na in fita, kuma kuke faɗa min saboda tsaurin ido? Umarnin mai martaba ne. Ka yi mana rai, ranka ya daɗe. Suka yi maganar a tare cike da ladabi. Ana ta kiraye-kirayen sallar magariba, ya juya a fusace ya nufi sashen Fulani, mahaifiyarsa. Cikin tsananin fushi yake tafiyar, duhu kawai yake gani a gabansa. Ta yaya za a hana sa fita kamar wani ƙaramin yaro? Ta yaya zai yi rayuwa ba tare da Nuratu ba? Ta yaya mutum zai yi rayuwa ba tare da bugun zuciya ba? Nuratu ita ce bugun zuciyarsa. Haka ya tura ƙofar ya bankaɗe labule. Tana ganin sa gabanta ya faɗi. Ta tsorata. Nuratu, kin duba yanayinki kuwa? Nuratu, idonki ya rufe kika miƙa bil'adama jikinki ko? Nuratu, kin san me kika aikata kuwa? Mahaifiyar Nuratu ke magana cikin tashin murya. Muryar mahaifinta na tsaye da sanda a hannunsa, yana kallon gefe. Huci kawai yake tamkar zaki, ya kasa magana tsananin takaici. Ƙanwar mahaifinta Gwaggo Hasi ita ce ta karɓe magana. Babu laifin Nuratu a wannan lamarin, laifin na wajen ku da idanuwanku suka rufe da tsananin ƙaunarta, kuka bar ta ta koma cuɗanya da jinsin da ba nata ba. Ku duba irin mulki da izza da kuke da ita a cikin jinsin nan, amma kuka bar ta ta ƙulla soyayya da jinsin da ba nata ba. Ga abin da ta ɗauko muku, kuna ji kuna gani bil'adama ya take ta, kuma ga shi nan kuna ganin abin da ya sa mata, ita ma ta san me ya sa mata. Wata tsawa mahaifin Nuratu ya yi, sai da dajin ya amsa ya ce, Nuratu, zan kashe shi, sai na raba sa da duniya, shi ne kwanciyar hankalina. Ta yaya zan fara kallon jama'ar da ke ƙarƙashina bayan kina ɗauke da ciki kuma ba na jinsin ki ba? Nuratu ta ruga da gudu ta zube a gaban mahaifinta, ta fashe da kuka. Na sani ban kyauta ba, na kuma baka kunya, amma ka sani ba zan taɓa iya cutar da Yarima ba, ba zan taɓa iya yin wani yunƙuri don ganin na hana sa kwanciya da ni ba. Ba wai don bani da ƙarfin hakan ba, gudun kada ya san ko ni ɗin wace ce, ba na son ya san cewa ni ba mutum ba ce, ina so na rayu da shi rayuwa ta har abada. Abba na, idan har zaka kashe Yarima, to tabbas sai dai ka haɗa mu biyu ka kashe mu, don ba zan iya rayuwa babu shi a wannan duniyar ba. Ka duba ka ga abin da nake ɗauke da shi, jininsa ne. Cikin kukan take magana. Gwaggo Hasi ta karɓe zancen, wato har alfahari kike da cikin da ke jikinki ba na jinsinki ba ne. Ta yaya za ki haifo ɗan mutum ko jinni? Jinsinki ko jinsinsa? Ba kya tsoron ki haifi mutum kuma ke aljana ce? Nuratu ta share hawayenta. Bana gudun na haifo mutum, matuƙar Yarima ne zan rayu da shi. Matuƙar ɗan Yarima ne zan rayu da shi, zan rene sa, zan so shi kamar yadda nake son mahaifinsa. Hakan ya sa na fara tunanin zan bar duniyata na koma duniyarsu, mu rayu tare da abin da ke cikin cikina. Kuka sosai take cikin tsananin shauƙi da soyayya da tausayin kanta. Shashshekar kukarta na komawa mahaifinta na ƙona mahaifinta rai. Tsananin son da yake yi mata zai iya yin komai don ganin farin cikinta. Amma bai san me zan faɗa mutane ba sakamakon ƴarsa tilo na iƙirarin komawa rayuwa duniyar mutane. Juyowa yana kallon ta, ya girgiza mata kai cike da ƙauna ya ce, taso ki zo nan Nuratu. Da sauri mahaifiyarta ta bi su da kallo tana murmushi. Ta san sarki yadda yake tsananin son ƴarsa. Ajiyar zuciya ta sauke. Gwaggo Hasi kuwa tsananin ɓacin rai ya sa ta ɓace, ta nufi Rijiyar wajen kakarsu don shaida mata abin da ke faruwa. Yarima kuwa duk yadda ya so Fulani ta sa baki ya fita ta gagara. Ga mai martaba ya ɗauki zafi, yana son mahaifinsa, yana yi masa biyayya, amma akan Nuratu baya jin zai ci amanarta, baya jin zai kwanta da ita kuma ya gagara cira mata alƙawarin aurenta. Limshe idanuwansa yayi, wasu hawaye masu ɗumi na bin gefen fuskarsa. Nuratu ce ta ɓullo ta jikin bangon ɗakin, nan da nan bugun zuciyarsa ya tsananta. Jiya tamkar ita ce a gefensa, yana murmushi idonsa a rufe, bacci ya ɗauke sa. Nuratu ce zaune a cikin ɗakinsa, ya gani tana sanye da jajayen kaya da crown a kanta.
Ya kalle ta da kyau, ta kashe masa ido tana nuna masa cikinta. Ya kalla. Ganin ta da ciki, da sauri ya tashi yana waige-waige, gabansa na faɗuwa. Ya ce a fili, "Kar dai na yi wa Nuratu ciki. Tabbas ina ɗauke da gudan jininka." Tana murmushi ta yi maganar, baya ganin ta kuma baya jin ta. Cikin nutsuwa Yarima yake bin ko'ina da kallo, bugun zuciyarsa ya tsananta. "Me yasa nake ji tamkar kina tare da ni, Nuratu? Nuratu, ina son na san halin da kike ci. Ina son na san halin da kike ciki. Ki gafarce ni, na yi miki laifi. Gashi kin tafi na kasa bin bayan ki." Wasu zafafan hawaye ne suka zubo masa a idanuwa. Ya rintse idanuwansa yana jin sautin kukanta lokacin da yake abin da yake so. Zama Nuratu ta yi gefen gadonsa tana matso dab da shi. Haka kawai yake jin bugun numfashi a kusa da shi. Ya waiga bai ga kowa ba. Da sauri ya sa hannu ya kunna side lamp da ke gefen gadonsa. Wani haske blue ne ya gauraye ɗakin. Idanuwanta suka yi kwalkwal cike da ƙaunarsa. Ta kai hannunta tana share masa hawaye. Jikinsa ne ya soma rawa. Jin hannu a fuskarsa. Baya ganin kowa, tamkar raɗa take yi masa magana. "Yarima, Yarima na, ka daina zubar min da hawayenka. Bana son na ganka cikin damuwa. Bani da wani buri da ya wuce ganin ka cikin farin ciki. Na san kana tsananin buƙata ta a tare da kai. Hakan yasa na zo gare ka. Na ɗebe maka kewa, na baka kulawa ta musamman duk da baka gani na. Sannan ɗanka da ke cikina yana buƙatar jin ɗumin mahaifinsa a tare da shi." Da sauri ya zuro ƙafafuwansa ƙasa, ya duro daga kan gadon cike da firgici, yana waige-waige, ya lumshe ido, ya sa hannu a fuskarsa. Tabbas babu hawayen da yake yi. Da gaske Nuratu ce ta zo ta share masa hawaye? Wani hali take ciki? Lallai ya yi zurfi cikin tsananin ƙaunarta, tunda har yake wannan imagination ɗin a kanta. Ya girgiza kai. Ban yi miki adalci ba, Nuratu. Tunda ban zo gare ki na rage miki raɗaɗin da kike ji ba. Ta taso daga gefen gadon ta rungume sa ta baya. Kawai ta ji hawaye na bin gefen fuskarta. Ta ya za ta soma rayuwa ba tare da Yarima ba? Ta ya za ta sa mai martaba ya amince da aurenta da shi? Ba wai ba ta da ƙarfin hakan ba ne. Ita ba jinsin su ba ce. Ta san yadda za ta ɓullo wa komai, amma ta fi so ya amince da kansa, ba tilas masa ba. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin aka yi, da sauri ya kalli ƙofar ba tare da ya yi magana ba. Ya cije leɓe. Waye zai shigo sashensa ya shiga har bedroom ɗinsa? Idan Firdausi ce, tabbas ta kawo kanta, sai ya karta mata rashin mutuncin da bata yi tunani ba. Kafin ya yi magana an turo ƙofar. Mama Fulani ce mahaifiyarsa ta shigo, fuskar ta ɗauke da damuwa. Ta juya bayanta tare da wata kuyanga, da kanta ta karɓi tire ɗin hannun kuyangar, ta yi mata umarnin da ta jira ta a waje. Zubewa ya a ƙasa kawai, zuciyarsa ta gama rauni, ya soma kuka cike da takaici. Cikin firgici take kallon Nuratu na tsaye gefen su, ta haɗe hannuwanta a ƙirjinta cike da damuwa. "Yarima na, lafiya? Menene matsalarka? Menene damuwarka da kake kuka haka? Tun tasowarka ban taɓa ganin kukanka hakan ba sai yau. Menene ka nema ka rasa, Yarima na?" Cike da ruɗani ta zauna gefensa, jikinta sai rawa yake yi. Ta sa hannu ta taɓa gefen wuyanta, tana dubawa ko zazzaɓi ke damunsa. Girgiza mata kai yayi. "Babu abin da ke damuna wanda ya wuce soyayyar Nuratu. Momi, ki taimake ni ki tallafi rayuwata. Kada haƙƙin Nuratu ya kama ni. Kada in fuskanci fushin Ubangiji da saɓa alƙawari. Wallahi na yi mata alƙawarin aure, Momi. Na yi muku alƙawarin in dai za ku bar ni na auri Nuratu, zan auri muradin ranku. Zan auri Firdausi. Ki taimake ni ki sa baki a wajen Abba." Ya share hawayensa cike da ƙunar zuciya. "Fushin Ubangiji? Me ka aikata da zaka fuskanci fushin Ubangiji? Me ka aikata wa Nuratun da haƙƙinta zai kama ka, Yarima?" Ta jeho masa tambayar cike da tuhuma. Ta kafe sa da ido tana karantar yanayinsa. Sunkuyar da kai yayi, ƙirjinsa na harbawa, cikin zuciyarsa ya ce, "Fyaɗe na yi mata tsananin soyayyarta. Cikin shauƙin ƙauna na raba Nuratu da abin da take taƙama da shi. Shi ne sanadin da zan fuskanci abin da zai sa haƙƙinta ya kama ni. Shi ne na yi mata alƙawarin aure. Idan ban aure ta ba, haƙƙinta ba zai taɓa bari na na zauna lafiya ba." Ya tafi duniyar tunani. Momi ta ɗan zunguro sa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.